فيه.
To ma haɗin na jiya ne. Wai shi ko? Wai shi amilun za a ba shi riba, wato ai cewa ka yi a sai dai a koma baya ko a tashi man ya tuku don inda kwana dai wa in tara man ya tuku ala rabbi sai bi zama kan gabar. Idan ka ba mutum kuɗin kirala, an ce kira, an gane ko kuɗin da ake ka ba mutum kuɗi a jiya so za a raba riba, ba ita ce kirala ba? To sai je so bawan da zai inta a bisa mai dukiyar, kuma ya san zai inta a wajen mai dukiya.
أتك عليه
To in dai shi mai siyowar yana da wada, shi amilul kirali, to ya inta a kansa. Sai a ce mugunta fitsarin fago ta koma kansa, tunda kai da ka siyo masa ka san dan uwansa ne ka siyo masa, kaninsa ne ko ɗansa ne. To kai yanzu kai zaka biya, kai ya yarda akan gani kana da wada.
وإلا
In ko ba shi da wada, shi wanda ya siyo,
في قدر ثمنه
wa ribihi qablahu, sai a sai da shi da ribarsa, gwargwadon kuɗinsa da ribarsa, qablahu, kafin a siyo din. Kuɗin da nawa na baka? Yace dala dirham 80 ka ba, dirham 80 ka bani. Aka siyo kaya aka sai da su dirham 100. Nawa kenan? Ba an ci 20 ba? Kuma dama ka'ida rabi da rabi za mu raba. To yanzu da ɗarin sai aka je aka siyo bawan. To yanzu an ce sai da shi za a yi. To yanzu za a sai ba bawan za a sai gaba ki ɗaya ba, gwargwadon a haƙƙin mai dukiya za a sayar. Yanzu an duba ga dirham 80 kuma an ci 20, shi mai dukiya yana da 10, amilu yana da 10. Kaga kana da 90 kenan, shi yana da 10. Kaga a kashi 100 kana da kashi 90, shi yana da kashi 10. To kashi 90 za a sayar na bawan. Wannan kuma ragowar kashi 10 sai a ce ya yantu.
وأتك باقيه.
Shi ne ragowar sai a ce ya yantu, shi ne ragowar haƙƙin mai amil kirali sai a ce ya yantu.
غير عامل.
Eh.
وغير عالم.
To wannan fa shi fa da ya so wannan fa, in ko bai sani ba da ya siyo, ya ce kai wannan ka san wa ka siyo? Yace ai kanina ne. Yace ai ban sani ba.
على ربي.
To wannan ya yanta a gujen mai dukiya tunda bai sani ba. Sai a ce to yanzu kai kuɗi yanzu ba ya yanta a wurinka, to ya za kuma?
وللعامل ربحه.
Fihi.
فيه.
Kuma yanzu shi kuma amil sai ce to yanzu da tun can kuɗin nan 80 ne aka so aka ci ribar 100, ina da 10 a ciki. Shi ko ba nan yanzu da aka siyo shi da za a sai da shi 120 za a sai da shi. Kaga ma ina da 10, ban 20, sai ka bashi 20 kuma yau. A tun da ai bai sani ba, ba mugunta yi ba.
ومن يأتك عليه.
To idan kuma yau shi mai aikin kirala sai ya siyo ba wanda zai yanta a kansa, shi ba wai wannan mai akan mai dukiya muka yi magana ko? To shi da ya siyo ya san ba wanda zai yanta a kansa, kuma ya san haka ya siyo shi.
وعلم. أتك عليه بالأكثر.
To ya yanta a wurinsa, amma sai ya biya akasaru, mafi yawa daga kima ko kuɗinsa.
أو ثمنه.
Sai a ce to yanzu bawan nan nawa ne kuɗinsa? A ce 100. Nawa ne kimarsa? A ce 120. To sai a ce to yanzu 120 ɗin nan sai a ware nawa ne rabon mai amilin kirari, ka gane ko? In an ware an ce 10 ne, sai a ce to biya ka 110. A ƙasar zai biya ka kai mai dukiya, shi ya inta a wurinsa, banda ba zai biya ka banda tasa, sai an ware nasa ribar.
ولم يكن في المال فضل.
Walau
ولو لم يكن في المال فضل.
Aka ce ko da wai kuɗin ma da aka siyo ba wani falla a cikinsa, dama 100 ka bashi, ije so kaya aka sai 100, ai ba ci komai ba ko? Sai aka je aka siyo bawa, da aka siyo bawa aka ce siyo bawan kuma ya san zai yanta a wurinsa. Aka ce to yanzu ya yanta a wurinsa amma zai biya ka kuɗi. Aka ce a to muna tambaya, idan yanzu mutum ya zo ranci kuɗi a wurinka ije so bawa dan kuma sai yanta a wurinsa haka kawai don ya kuɗi ma ta wurinka je so bawan da zai kuma sai ya ce ya yantu, ai ba zai yantu mutum da ba shi da wani ba shi da ai ba sai mai da soyayya da kuɗinsa. Aka ce a ai kirala ce, sanda aka bashi kuɗin kirala daga cewa za ka yi kirala, to shi ma yana da haƙƙi a cikin kuɗin, domin an samu riba za a raba da shi. To wannan dalilin ne yasa shi ma zai yanta a wurinsa. In ba da haka ba, dan ka karɓi kuɗin mutum ka je ka so ba da zai yanta a wurinka, ai ba zai yanta ba. Amma saboda an ce kirala ne, da haka shi za dole sai a ce to sai a ce shi ma ya yanta a wurinsa. Dalili kenan.
وإلا
Shi ne to wannan fa in ya sani kenan, in ko bai in bai san zai yanta a wurinsa ba.
فبقيمته.
To yanzu ba ai jiya can ɗazu cewa muka yi in ya san zai yanta ko da kima ko samani zai biya, ko wanda ya fa akasara ko. To wannan ku kima zai biya ta yawmal hukumi, ba yawmal shari'i ba.
إن أيسر.
In dai yana da wada fihi ma, da wancan da wannan, in dai yana da wada to kima zai biya ta yawmal hukumi, sai biya mai dukiya ya yanta a wurinsa, amma zai biya mai dukiya kima ban, amma za a zani tasa ribar.
وإلا بيع بما وجب.
To idan ko bai da wada, to shi ma abin da muka faɗa shi za a yi kenan. Sai a ce to gwargwadon haƙƙin mai dukiya, ka gane ko? Gwargwadon haƙƙinsa shi za a siyar, kai ko naka ce naka ya intu, kamar yadda muka faɗa, sai a ce in kashi 90 ne, A 100 shine haƙƙin mai dukiya, shi za a siyar, kai kuma naka rabon yantu.
وإن أعتق مشترا للعتق غرم ثمنه وربحه.
To yau kuma idan mutum ya yanta bawa wanda aka siyo shi dan yanci, Ka gane ko?
إن أعتق مشترا غرم ثمنه.
Dama shi ne so bawa nan cai barin so ba nan yanta kuma da kuɗin kirala fa. To yanzu ya za a yi?
غرم ثمنه.
Sai ya biya kuɗin bawa Da ribar bawa.
وربحه.
Ya biya mai kuɗi abinda zai biya shi kenan. Biya shi kuɗinsa da ribarsa duk biya, banda ta, amma banda shi ta riba kamar wancan ne, sai ya biya.
وللقرال قيمته يومئذ.
In kuma nan kirala ne kuma yau shi abin da zai, in dan kirala ya siyo shi kuma bayan ya siyo shi kuma sai ya yanta shi, to kimarsa zai biya ta yau mai izin, ta yau hukumi ɗin nan, ba yau mai shari'i ba, amma illa rifahu. Duk waɗannan guda biyu ai, ko kuma a ci ko la rifahu, duk ɗaya ne, ko illa rifahu ko la rifahu, banda ribarsa. In duk abin da zai biya sai ya dibe rabbul mali, ba zai hada da nasa kuɗin ba, sai a ware nasa ya biya shi ragowar, duk a waɗannan guda biyun.
وإن أعسر.
To idan kuma ya talauta bayi da kuɗin fa, shi kuma yau shi amirul kirari,
بيع منه بما
shi ma kamar yadda kuka da irin wancan ne, shi ma yanzu inda aka so shi dan kirala ko dan yanci ya yanta, aka ce za a biya, aka ce ya yanta a wurinsa in yana da kuɗi, aka ce bayi da kuɗi, to sai a sai da rabban mai dukiya, shi kuma rabban sai yantu.
وإن وضع أمة.
To yau kuma shi mai dukiya mai aikin kirala zuwa iya kuma aka bai sai je sai ku yanga da ya sayo ta kuma sai taɓe ta.
قومها ربها.
Ai sai mai ita ce biya ni kima, abu ma'ana sai kawo ma din ai ba ni kima kuyanga ta ɗaya kenan.
أو أبقى.
Ko kuma ya ce shikenan tunda amma bata ta zauna a cikin tana na ta a dukiyar kirala din, amma in bata ciki ba, sai ce a bata shikenan ta zauna a kirala, ko ya ce ka biya ni kuɗin kima kuyanga ta, ko kuma a bata kuɗin kirala, duk wanda ya ga dama yana da hiyari yayi.
إن لم تحمل. فإن أعسر.
To akwai ana jin wa in hamalat wa asara yana sannan wa asara, idan kuyanga ta yi ciki kuma sannan ya zama bai da kuɗi,
اتبعه بها.
To sai ya ce to sai ka bi ni, sai ka biya da kima kuyanga, kima na kuyangan nan da kuma me?
وبحصة الولد.
Da kuma rabon ɗan da kai, tunda yanzu ɗan naka ne, ni ko sai ka biya ni kuɗin ɗan, zai biya shi. Abin da zai yi kenan.
أو باع له بقدر ما له.
Ko kuma ya ce a'a, a ce to yanzu abin da za a yi, idan ba a ce yanzu ba ai bala mu yari ba ne, a ce to yanzu kuyangan nan da ta samu ciki, ana ji ko, sai a sai da gwargwadon haƙƙin mai dukiya, kana ji ko? In an sai da gwargwadon haƙƙin mai dukiya, ai kaga an ce da ba ina ba ana yi da rabon za a ce ya yantu ba, to sai a ce zai rabon sa ya zama ummu walada. Ai ka san kuna da kuyan ka taba ta ta haihu kuma sunanta ummu walada, ba sai da ita. To yanzu rabon ka ya zama ummu walada. In aka sai raba ta gida 10, kashi ɗaya ne naka, kashi ɗaya ne naka ushiri, sai a ce to ushirin ummu walada ne yanzu, abin da za a ce da kai kenan, tunda ai tana kai mata cikin ai. Aha.
وإن قابل مشتراة للوضع فالثمن.
To idan kuma yau siyo ta yi dama dan ya taɓe ta da kuɗin kirala, ya taɓe ta ko fasa wani kuɗin ka kuɗi ba wani hiyari, kawai biya kuɗin kawai, ba zancen a sai da ita.
واتبع به.
In asara, ka gani ko, in ma bashi ba za a ce ba sai da, sai a ce ana bin ka bashi. Ai shari'a ta yadda ana bin bashi ko, sai a ce bashi muke bin ka.
ولكل فزه قبل عمله.
To yana ga tsakanin mai aikin kirala da mai dukiya, kowanne ya ga dama ya fasa ya bata kiralar tun ba aikin ba. Na baka kirala ka tafi, in ce dawo na fasa, ko in ce ga kuɗin ka na fasa, kowa ya iya yi.
فرد.
Kai kaman ma yau ubangijin dukiya ya samu ya bata kirala, wa in tazawwada wa safara wanda lissafarin wala yuzar kai, ko da yayi guziri zai yi tafiya, bai tafiya ba, ya sayo kaya zai kai wani gari, kana ji ko, anan ka ya hayi mota zai dora zai tafi, ka samu ubangiji ce kai na fasa, a tunda dai bai fara tafiyar ba, to mai dukiya ya samu ice ya fasa.
وإن تزوج.
Amma kai mai aikin kirala, tunda ka so kaya, ba dama ka ce ka fasa, sai an sai da kaya, an gane? Amma kai mai dukiya ka samu ka ce an fara tunda bai fara ba.
وإلا.
In ku har ya fara tafiya, a to ba dama a fasa kirala, sai an kuɗi sai sun zama fari, an sai da kaya tukuna, sannan za a iya daina musaka wa kirala.
وقد له.
To idan yau ka ba mutum kuɗin kirala, ana ciniki, sai ka zo ka ce kai a sai da kayan nan, kai ne mai dukiya, ka ce a sayar da kayan nan a raba, ko kuma shi ne ya ce bari in sai da kayan nan, na gaji a daina kiraran nan, to fal hakimu, sai a je wajen alƙali ya duba ya gani in an sai da kayan nan yanzu za a ci riba ko asara za a yi. Dan ka san da lokacin sai da kaya kala kala, lokaci daban-daban ne ko? To alƙali ya duba ya gani, in ya ga lokacin an sayar ba za a faɗi ba, shikenan ya ce a siyar.
وإن مات.
To idan yau kuma ka ba mutum kuɗin kirala, sai shi bai ya siyo kaya bai sayar ba, sai ya mutu.
فلوارثه الأمين.
To yana ga in yana da magaji amintacce, sai ya cika aikin, je sai da kaya ya zo a raba riba.
أن يكمله.
وإلا
Idan a cikin magadan nasu duk ba amintacce, Ya je cikin gari ya samu amintacce ya kawo su ci gaba, sun yarda da shi ya ci gaba da yi kala wali.
أتى بأمين. كالأول.
Kamar da aka amince na farko, shi ma in ya kawo aka yarda da shi, a ci to kai ci gaba ka sai da kaya, in an sai da kaya a zo a raba riba.
وإلا
Idan a danginsa babu, duk a danginsa babu amintacce, a kasuwa a gari aka samu amintacce,
سلموا المال هدرا.
Sai ya mika kuɗin, sai ya mika maka kaya ka ba ko kobo, su tashi a tuzo, babu ba abin da za a ba su. A ya ce in kun taba kayana, in kun je in suka halaka ba ni ban amince muku ba, ko ba su ga amintacce ba, sai ya karɓi kayansa.
والقول للآمل في تلفه.
To kuma yau idan ka ba mutum kuɗin kirala, sai ya zo ce ai kuɗin nan sun halaka, to sai a yarda da shi amma ya rantse.
ووزره.
Ko ya ce kuɗin da kawai na je na sai kaya amma an yi asara, shi ma zancen su ne amma ya rantse.
ورده إلى ربه إن قبل بلا بينة.
Ko kuma sanda ka ba shi ba shaida, da ya ka zo ce na kuɗin ne, shi a ba na kawo maka ba, to tunda sanda ka ba shi ba shaida, shi ma ya yarda, an yarda cewa ya da maka da shi amma ya rantse.
أو قال قرال.
Ko kuma shi mai aikin dukiya ya ce ni fa kirala ka bani.
وربه بضاعة بأجر.
Shi kuma mai dukiya ce a bila'atin ne bi ajirin, dukiya na baka, lada zan baka, ba kirala ba ce. To zancen amili ne, kirala ce malam.
أو
Ka san ai, ka san hikima a nan, shi da ya ce kirala ne, in tabbata ai ba zai biya ba. Shi ko da ya ce bilatin bi ajirin, ai za a biya ne. Ai an gane ko? Shi sa aka ce to yau zancen dai shine zancen mai amili ne, kirala ce, ba bilatin bi ajirin ba ne. Amma da ya ce bilatin bi gairi ajirin ko, to zancen rabbul mali ne kuma yau. Inda bilatin ne da ya ce kan dukiya na baka, ba lada za a bayar ba, kawai taimaka min za ka yi, a to wannan zancen mai dukiya ne. Amma bi ajirin zancen amili ne.
أو عكسه.
Ko kuma aka si shi mai dukiya ya ce kirala ne, shi kuma ya ce bilatin bi ajarin, aka ce zancen sa ne, aka ce ai saboda aka saba asalin kuma yau ai ba za ka kama mu ba dai.
أو يدعى عليه الغصب.
Ko kuma ya ce a'a, ni fa wannan kuɗin ba kirana ba ka, ya ce kwata kai ce, a kirala ce, to kirala ce amma ya rantse.
أو قال أنفقت من غيره.
Ko kuma ya ce kuɗin nan na kirala kaman da na je can Kaduna ban samu kuɗi na kuɗin nan, na yi in ɗauki kuɗi a cikin ATM yaƙi, sai na ranta na ci yawa ka yanzu za a biya ni kuɗin biya, sai ce a'a, a ciki ka ci, to zancen amilu ne, ranta yayi, sai a biya kuɗi je biya. Duk abin da shari'a take hangowa ai sai da ka amince ka bashi kuɗin ka, saboda dole a yarda da shi.
وفي جزء الربح إن ادعى مشبها.
Kuma wal malu bi yadihi.
والمال بيده.
Haka na idan ya zo da malu bihu, shi mai aikin kirala da aka zo bayan an yi aikin ya ce ga yanda muka za mu raba riba, kai ka faɗi na kai faɗi, amma sai aka ga faɗin mai aikin kirala ya fi kama, to zancensa ne malam, tun daga kuɗi suna hannunsa, zancensa ne malam.
ووديعة.
Ko kuma a'a, kuɗin ba sa hannunsa, ya kai ajiya in wani kaiwa.
وإن لربه.
Ko mai dukiyar ma ya ba shi ajiye mun, ba ce iya da maka da kuɗi ba, a ce ajiye min kafin gari ya waye zan zo saboda zan sake tafiya. To ko haka ne dai ai suna hannun mai dukiya ko, amma ai ba da su aka yi ba, an gama ciniki, ajiya ce. To ko haka dai zancen amiri ne mai aikin, ba zancen mai dukiya ba ne.
ولربه إن ادعى الشبه فقط.
To yau kuma zancen mai shi kuma yau mai dukiya ne, in shi zo da mai biyu a wannan zancen da muka faɗa a cikin abin da ya kamata na raba riba, shi zan faɗin mai aikin kirala bai kamata ba, amma mai da dukiya ya kamata, to zancensa ne yanda ya faɗa haka za a raba ribar.
أو قال قرل.
Fi kiralon, ko kuma shi mai dukiya ya ce ni faranta maka ne, shi kuma ya ce a kirala ne, to zance mai dukiya ne yau kuma rantan ne, rance ne, ba kirala ba ne a nan kuma yau.
أو وديعة.
Ko kuma ya ce ni ranta maka ne, sai ce a ajiya ka bani, in ji mai aiki, to shi ma yau zancen mai dukiya ne, rance ne.
أو في جزء قبل العمل فقط.
Ko kuma yau aka saba a juz'in wannan can da muka faɗa da zafa, an yi aikin an gama ne, wannan ko ba yi aikin ba, sai ce mun yi da kai fa in ka samu riban nan za a raba kaza da kaza, ce a baka kai ba. To yau zancen mai dukiya ne lakan, ko sun zo da mai biyu ko da malai biyu, inda tunda ba yi aikin ba zancen mai dukiya ne, saboda yana da iko ya ce to na fasa, tunda an fara rigima ba, shi zaka ce zancen sa ne nan ne.
وإن قال وديعة.
To idan ya ce yau ni fa ajiya na baka, ka gane, in ji mai dukiya, shi ya ce ni ce a ni kira ka bani.
لمنه العامل إن عمل.
To in dai har ya ɗauki kuɗin ya je ya yi aiki da su, to idan aka sace sai ya biya. Don haka kuma ya sa riba ta ce, ba ruwanka kai, sai ya ce na da ba, tunda kai ka ai ce kai ajiya ka bashi, to sai ya da maka da kuɗin ka kawai, ba riba ta sa, asara ta sa.
ولمدعي الصحة.
To kuma yau tsakanin mai aikin kirala da mai dukiya, duk wanda ya ce kirala ingantacciya ce, zancen sa za mu shi za mu ɗauka, saboda shi ne asali a cikin kiralar musulmi ai ingantacciya. Zancen sa muke so, wanda ya ce ai ingantacciya ce.
ومن هلك وقبله كجرال.
Uhiza, Idan mutum yau kuma ya mutu, kowa ya san nan mutanen unguwar sun san an ba wani kirala, to kuma gashi ya mutu, to sai a zo a riƙi wannan kuɗin a cikin dukiyarsa.
Na'am. Wa in lam yujad.
Ko ba a samu ba malam, sai an biya.
Wa hadha gurama.
Aka ce to mai dukiya za a yi? Aka ce sai shiga cikin masu bin bashi a yi ta haza, abinda mai 10,000 ya samu shi ma ya samu. In rabi rabi ake ba kowa, saboda kuɗin ba su da yawa, shi ma a bashi rabi na kuɗinsa.
Saka. Wa ta'ayyana bi wasiyati.
To yau kuma idan mutum ya ce bayi da lafiya, sai ya ce wannan abin wasiya, ya wasiya, wannan abin kirala aka bani, to wannan fa abin in ya mutu ba za a sa shi a cikin gado ba, masu bin ba sa bashi kai, ba za a sa shi a cikin masu bin sa bashi ba. Wannan mai kiralan nan shi ka ɗauka, za a ɗauka kayan sa a je a kai masa.
Wa qaddima sahibu.
Shi ne gashi nan a gabata mai shi. A ina, a wanne?
Bi sihhati.
In a lafiya aka yi ta ko a cikin rashin lafiya, dole mai ta za a fara gabatawa.
Saka. Wala yanbaghi li amilin.
Hibatun, baya kamata ga mai amirin kirari je ya kyauta. Ba da ba kuɗin kirala kuma ka ɗauki kuɗi a cikin kuɗi ka ba da kyauta ba, ai ba kuɗin ka ba ne, ba ka yi kyauta ba malam.
Wa tawliyatun.
Ba ka kuma na sai kaya da kuɗin kirala ka ce wani je ya biya ya samu ribar, ba ka yi haka ba, dan ba kuɗin ka ba ne.
Wa wasi'a an yatiya bid'amin ka gairi.
Maliku ya halatta, shi ne wasa ɗin nan ya halatta yau ya zo da abinci ka gairi, kamar yadda wani sa ya zo. Kun je kun sauka a ya yake da suna a zango, sai yaran kowane yaran alhazai ne, da wannan da yaran da sai wannan je siyo abinci, wannan ya siyo, kai ma sai ka je ka siyo, ka ce dan kar a ce kai yaran kai na alhaji naka abin da ne matsolo ne, kai ma ya halatta yadda kowa ya siyo sai ka je ka siyo.
In lam yaqsid tafadul.
In ba fa yana so nuna musu fifiko ba ne, an je an siyo dan tuwo, kai ko ka je ka siyo kaji, ka siyo rago, ka ce ka zo ka ce ai dan a nuna muku cewa alhaji nan ba irin naku ba ne. Ka zo ka ce alhaji eh ai kaji yaran wani ne, dan mu nuna musu cewa kai ba irin mu ba ne, da haka an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To shikenan, in ya ga dama.
Wa illa.
Shikenan, in ya ce ya yi da shikenan, wai in dan tafalliri ne falle ta halalu, sai ce alhaji ka yafe, in ya ce ya yi da shikenan.
Fa in aba.
In yi ce a ban yadda ba, Sai ka biya, gobe ka kuma yi.
falyukafi. Babun.
Ba bi.
160.
Na.
وقد
A tasimi, akwai tasimi a hina tauhimi ke.
والمارمات من الدور وتره وسمر قد قبلتهم عند موتهم، وكلما ألغزوه هل له لسن وطال تأكيده أزرى بفهمهم، وقده بدراء سالم ألف يبدو في ترويسه من رأس كل كم، وصابه بالوجوه البير يوم وغان كم فسروا من بجور في دجى الظلم، إجراء يجرب وسبيا هل من أجسام لم يزل حسن اتباعهم، كأنما الهم هداك مساهدة ونومها ورده في سيوفهم، هذا وتزداد إلى مهابتهم في كل مدرك من بدء ربهم، والأود إن فاها نشرا أو شذا طرفا يوما بأديما من تفريج وسيم، من ذا يناسقهم، من ذا يطابقهم، من ذا يسابقهم في هلبة الكرم.
Nan ne.
والبعر.
Bali.
ماتوا.
Sun mutu.
من التوهيم.
Daga tauhimi.
والدره.
Sun jehu.
والسمر.
Kaga jajayen mata.
قد قبلتهم.
Ta fuskance su.
عند موتهم.
Yayi mutuwar su. Aka ce abinda ya tauhimi, wato ka kawo lafazi. Yanzu tunda aka ce matu, to ai sai aka ce saboda idan sai aka ɗauka na jajayen mata ne, kabbal tuhun kuma sai aka ɗauka kuma na fuskantar kibla ne, saboda an ce matu. To amma sumur din na mashi ake nufi, kabbal tuhun na suka ake nufi. Shine ma'anar abin da ke. Amma sai aka ce saboda an ce matu, sai aka ɗauka wannan na mata ne, wannan kuma na fuskantar kibla ne. Shine ake ce shine tauhimi kenan. Kaga cewa matu ne shine ka wahamin a ɗauka na hatta idza sadaru wa hadi sa'imatun min ba da ma sallatul asyafu.
Kaga da aka ce sa'imatun ɗin nan, sai a ce salatul asyab, sai a ɗauka sallah ne, shi ko sallah ƙara ake nufi. Shine tafhimi kenan.
وقده بتراء سالم ألف.
Wa kullama To ko yaushe suka yi masa ilgazin sa.
كلما ألغزوه. هل له لسن.
To lusunin, wato tsinin bashi yakan sauka cikin sa.
مزدالة أكيده.
Tunda taƙidin sai ya tsawaita.
أذرى بفهمه.
Kul shi da kulluwa sai wulaƙanta da fahimta tasu. To abin da yake cewa ilgazi, wato ka kawo wani lafazi, amma misali kamar da yake cewa kasat kaisaran saubal jamali wa tuban wa kisra wa adad wa ya adiyatul jismi. Wata abace ta yi wa wato tubbau, ta yi musu tawabin ado, ta yi wa kisra tawabin ado, ta yi wa tubbau lawan tukiya, amma sai ta zama ita kuma tsirara. Ba allura kenan ai. Kaga taɓa inda da riga, ai ita take wa ɗinki, amma ita sai ganta tsirara. To ai kaga bai ce allura ba da can, amma sai faɗi wata sifofinta kawai wanda sai ka an baka bayani sai ka gano me ake nufi. To shi ma wannan shine ake cewa wannan ilgazi kenan. To shi ne ya ce wa hallahu lusunan din, sai aka ɗauka lusunan na tsinin mashi ne, shi ku harshe ne na magana. Shi kuma taqidin akwai taqidin na balaga, akwai kuma taqidi na aiki da suna na kullu harshe.
بفهمه.
Sai wulaka ta bi fahimihi mu shine ilgazin kenan.
وقده.
To kuma abin da ke itira'i salimi, shi kuma abin da ke itira'i, ka kago kawai ka faɗi wata kalma na misalin abu wanda wani bai taba ganin, bai taba misalin isa ba, kamar da ke cewa ya shiddu zira'ahu bi zira'ihi kafi irin sharibi mutarannimi. Shi kuda an ka kai sai ga yana haka, kamar kuturu da zai samu abu zai buga, ka san ba zai iya hada ba, sai rinka haka ba zai buga ko haka za ku dai rayu ko. To ai wannan kawai wata misali ne itira'i ka kirkiro shi, ba wanda ya faɗa ka ya faɗa ba, kai ne ka kirkiro abin ka, shine itira'i salimi kenan. To shi ma sai ya ce wai tsayuwarsa kamar alifi ne
يبدو
da yake bai bita duji da takamarsa
من رأس كل
daga dukkan wani sadauki. To ya sai kaga sai kawanta shi da alifin nan, ai ba wani ne ya faɗa kai kuma aka misali da shi ba. Itira'i salimi kenan.
وصحبه.
To sahaban annabi
بالوجوه البير.
Da fusaku farare.
يوم وغن.
Ranar fagen fama.
كم فسروا.
Da yawa suka fassara.
من بدور.
Daga watanni ne.
في دجى الزلل.
A cikin duhu nan aji abin da ya tafsiri yanzu an ce sahabbai da fuska fari a cikin fagen fama. To ai sai a rasa gane yaya mutum zai zama a fagen fama a ce fuskarsa ta yi fari. Sai aka ce eh, misalinsa wata a cikin duhu. Ai tafsirin kenan. Ai kaga wasu a cikin duhu, ai dole ka ga ya haske, tun da saboda a cikin abokan gaba suke. Ai kaga dole ba su ne masu bakake, su kuma ne haske. Shi tafsirin kenan.
ذراعه.
An fatan za Yana faranta musu ciki.
يجربهم. والسيف.
Kan sakali.
ينحل من أجسامهم.
Yana kwarara ga jikinsu.
لم يشن حسن اتباعهم.
To shine wai bai aibata kyakkyawan itibai. Shi kuma abin da ke shayi itibai, wato ka faɗi kalm, ka faɗi baiti, wani faɗi baiti ko nasaru, kana ji ko, sai ka zo a ma'anar tasa, sai ka ɗauko kai maka irin naka baitin a cikin ma'anar zancensa. Iza galabat alayka banu tamimin wajadta nasu kulluhum gilaban. Idan banu tamimin suka yi fushi gare ka, to ka samu duniya kowa yana fushi gare ka. To wato ai yanzu abin da ya nuna, wato kawai banu tamimin su ne kowa da kowa a duniya kenan ko. To akan wannan baitin sai wani ce laysa ala bi mustaqadin an ya jama'a al'alama fi wahidi. To ma'anar wancan magana shine aka hata nan gurin, shine husnul ittibai kenan. Yayi kyakkyawan abin da ya faɗa a can, wani ya zo ya kawo magana irin hatta fi mata sa kyau, amma shawai ma'anar baitin ne ya ɗauko shi kuma ya nasa baitin a ciki, shine ake cewa husnul ittibai.
كأن الهام.
To shi kuma akwai shi wannan murara kenan, kai ka ce ƙwallo kai.
أحداق.
Idanu ne.
مسهدة.
A bar sau bacci.
ونومها.
Baccinta kuma.
واردته.
Ita ce ta gangare shi bi su yi himi. Shi abin da ke murawa da shi kuma mutum ya yi baiti, kai ma sai kai baiti, sai a ga baitin naka da nasa iri ɗaya ne kawai, sai dai ko wani takadimin wani abu da, amma kamar yanzu misali da Imrul Qaisi da Darfa. Imrul Qaisi ya ce wuqufun bi hasabi alayya madiyahum yaqulu la tahlik asan wa tahammuli. Shi kuma sai ce shi ba wuqufun alayya, wuqufun bi hasabi alayya madiyahum yaqulu la tahlik asan wa tajammudi. Kawai abin da ya saba kenan a wajensa. To shine ai kaga yadda wancan ya faɗa nasa, shi ma haka ya faɗa. To shine ake cewa da shi kai husnul ittibai, kai murawada kenan. To shi wannan baitin nasa shi ma wani ne ya ce ka annamal hama adaqu musahadatu wa muhawadatu fi sifihimi.
Haka ya faɗa a baitin nasa. Shi kuma sai kawo wannan nasa baitin, ka anna sama adaqu musahadatun wa nawma wadatu fi sufi. Ai kaga da wancan baitin da wannan duk abu ɗaya ne ya faɗa, kawai takadimin wasu kalmomi ne da wasu kalmomin, amma duk abin da ya faɗa ce shine anan, shine murawada kenan.
Haza.
Haza wannan.
Wata zadu ilahan mahafatuhu.
To ko ba da ce ilahi, shi kuma ka faɗi magana sai aga abu zai yiwu ba, a ce sai ka zo ka ƙara bayanin sannan za a gano ma'anarka. Ka ce yuzakkirni kal hairu wa sharru kulluhu wa qawlul jafa wal ilm wal hilm wal jahlu. Abin da ke sa nake tana kai alheri da sharri da haƙuri da jahilci, duk sannan ina tana ka. To ai wannan ya rikita mu. Sai ce fa alqaka amma makaruhi ya mutu naziha, duk ba abin da ba mara kyan sai in ga baka yi, wa alqaka amma biyu ya wala wasalu, amma duk mai kyan sai in ga kana yi. Ai kaga ya warware wancan baitin, amma da can ai akwai rikici tunda ba gane ya za a ce haka duka ce ina shari sa in tuna ka, alheri sa in tuna ka. To amma sai da yazo wannan baitin ai ya warware mana me ake nufi a can. To shi ma wannan baitin haka shine ya ce wata zadu ila fa muhafatu, tsoron su tana daɗa bayyana su sahabbai a cikin dukkan fara fagen fama.
fi kulli
A su da aka ce sadaukai ne, kuma a ce tsoron ta bayyana, sai aka ce a min baɗi shi rabbihimi, tsoron na ubangiji ne ba suke yi, ba wai ba tsoron abokan gaba bane. Ai kaga an bayyana wannan maganar, to shine ilahi kenan.
Amal udu.
Shi kuma bayan ki cewa tabri'i, ka kawo abu ka kore shi da ma, sai kuma izo da abu al tabili, kamar a cin malmudi min satin bi afalala. Duk wanda yayi kyauta yana da hali, bai zan mafi kyau mafifici da wanda ya karɓa min alahi idza kana mutajan. Haka annabi ya faɗa, malmudi min sa'atin, wanda zai bada abu yana da yalwa, bai zama bai afalala min alahi idza kana mutajan ba. Duk wanda zai bada abu yana da yalwa, bai zama mafi bai lada ba da wanda zai karɓa inda yana da buƙata. Ai kaga da ma aka kore ko aka, to shi ne ake cewa da shi wannan tabri'i kenan. Yace mal'udu, itace bai kashe ba, in ya tashi kanshi ausha ya ɗaraban yawan biya ɗaya ba mafi daɗi min tafiri wasifi da kare da sifofin sahabban nan nasu, bai fi daɗi, bai fi wannan daɗi ba.
in ba na biya
Ƙanshin turaren bai kai in kana sifanta annabi sifofin sahabbai ba yadda ake jin daɗin sa, to turaren bai kai, bai fi shi ƙanshi ba.
Man za yunafiqahum.
To shi kuma zai tansiki, ka jera abu cikin wato ya zama a jere, wato yake zuwa ba tare da wani samun ta'assubi, wani wahala ko wani, ka jera ta kalmomi wanda suke ka jera ta su wajen yabo ko zargi. Man za yunasiquhum, wa kaga zai daidai da su? Man za Wa zai kaga yi dabi ko zai wato zai dan fare su, wa kan zai dace da su?
yunafiqahum. Man za
Wa kaga zai tsere musu a cikin fagen kyauta su sahabbai?
fi halbatil kar
Waye wannan? Babu shi.
Saka.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shehu Al-Hansuwi a nan unguwar Iso daga cikin tsakiyar birnin Kano. Yau muna 10 ga watan Sha'ban, hijirar 1446, daidai da 9 ga watan 2, miladiya 2025, a zamanmu na 171 da saukar mu Mukhtasarul Khalil karo na biyu, muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasarul Khalil wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji, tare da ainihin wato cikakkun bayanai, wanda mun ji ci gaban karatun hukunce-hukuncen kirada da abin da ya halatta a ciki da wanda bai halatta ba. Yace ya yi bayani dalla-dalla, dalla-dalla. Allah saka da alkhairi. A karatunmu na balaga zama na 171 ɗin, yau mun ji wasu abubuwa a cikin dai baitocin nan, mimiyan nan ta malamin nan da yake yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun ji yadda ya fitar kuma da hukunce-hukunce, wasu abubuwa na balaga, wanda yau akalla mun ji abubuwa guda tara Waɗanda aka fitar mana. Mun ji at-tawhim, mun ji al-ilgaz wanda akan ce da shi al-lughzu, al-ilgaz ko al-lughzu, mun ji al-ikhtira, mun ji at-tafsir, mun ji al-ittiba ko husnul ittiba, mun ji al-murawada, mun ji al-idah, mun ji at-tafri', mun ji at-tansiq. Waɗannan duk abubuwa ne waɗanda ainihin suke cikin ilimin balaga. Shi yasa shi malam ya kawo waɗannan baitocin gaba ɗaya, ana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ana fitar da waɗannan hukunce-hukunce. Yana da kyau ƙwarai da gaske yan uwa su riƙa nitsawa a cikin ainihin wato littattafai na balaga domin ƙara raya wannan karatun da mutum ya karɓa. Idan yana bibiyar manya-manyan littattafai na balaga, to za a yi ta ƙara samun ainihin warwara da ƙara ainihin wato tabbatar da abin da aka karɓa. Amma an ka bar shi kurin ka karɓa ka ji shi ne kaza kaza, to in baka yi da gaske ba sai nan da zai gaji ka neme shi ka rasa. Amma in ana bibiya, to insha Allah za a ji kullum ƙara bayyanar daɗi da garɗin ilimin balaga ɗin. Allah subhanahu wataala ya saka shi da alkhairi. To mai hula, Allah ya jaddada rahama a gare shi, ya ƙara kusanci da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya raya wannan zawiya, ya raya ta da magada da yawa na 'ya'yan jiki da 'ya'yan ruhi na albarka Alkur'ani, albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya ƙara masa ainihin yalwar ƙirji, mai jan ma Allah ya ƙara ainihin sakin harshe a karanta daidai irin yadda yake ba tare da ɗan ba. Allah subhanahu wataala ya ƙara wa halifa lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yan a ci gaba da bibiyar mu insha Allah daga wannan zawiya mai albarka domin ji da ganin wasu karatukan masu zuwa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau nisfu Sha'ban. Juma'a. Yan uwa, kamar yadda aka sani, yau mun faɗi yau 10 ga watan Sha'ban, waɗanda Allah subhanahu wataala ya hore musu da lafiya da damar yi ranar Juma'a mai zuwa shine zai zama wato ranar ne azumin nisfu Sha'ban, wato za a ɗauka Alhamis kenan ainihin wato a tashi da shi. Wannan bai shafi wannan hadisin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi ranar Juma'a ba. A ba bai shafi wannan ba. Eh, in kana yin azumi ainihin wato yau ka yi gobe ka sha, yau ka yi gobe ka sha, ran da ta faɗo a wata rana da aka ce kar a yi, dai ba ranar sallah ba ce, shi ma sai ka fita da wannan ba da ranar sallah, idin layya ko idin azumi. Amma ainihin sauran kwanaki da aka ce kar a yi azumi, ko Asabar ko Juma'a, to don ta faɗo a wani azumi da ka saba yi, to babu damuwa in an yi insha Allah. Saboda haka wannan rana ta Juma'a, to ita ce da su Shaban bata hana kuma ainihin wato a yi ba dan ya faɗo Juma'a. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatiha da Salatul Fatiha. Amin. Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.